Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani jami'in gwamnati ya ce shugaban yunkurin juyin mulki na Benin ya gudu zuwa Togo bayan barin wuta da dakarun Najeriya suka yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani babban jami'in gwamnatin Benin ya bayyana cewa Lieutenant Colonel Pascal Tindre, wadda ya jagoranci yunkurin juyin mulki a ranar Lahadi, ya ɓuya a ƙasar Togo. Yunkurin karɓe mulkin ya zo ne a lokacin da yammacin Afirka ke fama da juyin mulki cikin shekaru 2 da suka gabata, lamarin da ya tayar da hankula game da makomar dimokuraɗiyya a yankin. Jami'in ƙasar Benin ya shaidawa BBC cewa gwamnati za ta nemi a mika mata Lieutenant Colonel Pascal Tindre nan gaba kaɗan. A cewar jami'in, gwamnatin Najeriya ta tura jiragen yaki domin korar 'yan tawaye daga sansanin soja da gidan talabijin bayan gwamnatin Patrice Talon ta nemi taimako. A safiyar ranar Ladi ne wasu sojoji suka bayyana a talabijin suka yi ikirarin karɓe iko yayin da ake jin harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasa. Jami'in gwamnatin Benin ya ce sun san inda Tindre yake a Lome, babban birnin ƙasar Togo, a yankin da shugaban ƙasar Togo yake zaune. Ya kara da cewa za su nemi a mika shi zuwa ƙasarsa ta hanyar hukuma, duk da cewa ba a samu tabbacin daga Togo ba tukunna. Babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da haka, amma ECOWAS, wanda Togo ke cikinta, ta yi tir da yunkurin juyin mulkin. Yarjejeniyar ƙasashen yankin ta ce ko da yaushe za a kare dimokuraɗiyya daga waɗanda ke so a kifar da gwamnati ta hanyar ƙarfin iko. A yanzu haka dai ECOWAS ta riga ta tura dakarunta daga Najeriya, Ghana, Saliyo, Ivory Coast domin tabbatar da tsaro a muhimman wuraren ƙasar, alamar cewa ba za ta sake bari a kifar da gwamnati ba. 'Yan tawaye sun bayyana cewa sun yi yunkurin ne saboda yadda gwamnati ke tafiyar da tsaro a arewacin Benin, inda sojoji suka daɗe suna fuskantar hare-haren 'yan ta'adda daga yankunan Nijar da kuma Burkina Faso. Hakan kuma sun koka kan tsarin kula da iyalan sojoji da suka mutu, ƙarin haraji da yanke tallafin jinya kamar jinyar cutar koda da gwamnati ta daina ɗaukar nauyinta. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.